Kusan game da lafazin ad-dalal ya kamata mu tsokaci a kai, wanda da yawa za ka ga waɗansu mutane suna kutsawa kan irin wannan tafsiran kalmomin da suke da mushkila, tunda yana daga cikin ka'idar da ake ɗauka a cikin tafsiri, duk abin da zai kawo matsala ko kuma zai shafi wani ɓangare na annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ma wani daga cikin annaba ba shi ba, to irin waɗannan maganganu maganganu ne saƙiƙa la yu'tamad alaiha. Nan Allah maɗaukin sarki da yake cewa wa wajadaka dallan fahada, za mu ga akwai kalmomi da yawa da malaman tafsiri suka ambata a ƙarƙashin wannan, wanda waɗansu kalmomin la mustanada laha, ba su da madogara. To amma a khairu ma yufassaru bihi alquran huna huwa alquran. Mafi mahimmancin abin da ya kamata mu fassara alqur'ani da shi a nan shine alqur'ani. Allah maɗaukin sarki ya fassara mana wannan ayar da wata aya daban a cikin ƙarshen suratul Shura, inda Allah yake cewa ma kunta tadri mal kitab wal iman. Duk wanda ya tambaye ka menene ma'anar wa wajadaka dallan, sai ka ce ma'anarta shine ma kunta tadri mal kitab wal iman. Shikenan ka huta, ba sai ka tunda nisibta ɗaya daga cikin annaban Allah zuwa bata hadari ne, zai iya kasance fita daga musulunci. Kuma wannan shi ke nuna mana fahimtar a kalmomi na Alkur'ani irin wannan. Idan aka zo da kalima wuri ɗaya a Ƙur'ani, to ba wai shi yake nuna mana in an sake zuwa da ita a wani wurin nafsin ma'anarta kenan ba. Yanzu da Allah maɗaukin sarki ya ce wa adalla fir'aun qaumahu wa ma hada, Fir'aun ya batar da mutanensa, za ka kwatanta ta da wannan bata? Abadan la yumkin. Da ayan Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam suka ce mai innaka lafi dalalikal qadim, in suka yi takadin wannan za su kasance musulmi ko za su kafirta? Yakfurun. Amma ba suna nufin ad-dalal da muke nufi ba. To shi yasa daga cikin kuskure ka zo fassara wannan ayar ka cewa manzo Allah sallam kuma an same ka badacce, hada la yajuz, la yanbaghi. To galibi idan an samu abu yana da alaka da makami na annabta irin wannan, kenta abi ayi taka tsantsan wurin a fassara shi, saboda zuwa a fassara shi da wata ma'anar da ba zai iya ɗauka ba, ko kuma za ta kawo a kuskure, ko kuma za ta kawo cikas game da makami na annabta, zai iya kasancewa daga cikin mahzur da ake gudu. To shi yasa a nan a mafi mahimmancin a fassarar da ya kamata mu yi wa wajadaka dallan shine mu ce la tadri mal kitabu wal iman, la tadri mal kitabu wal iman. Sai Allah maɗaukin sarki ya shiryar da kai zuwa hakan, ya fahimtar da kai, ya nusar da kai. A Abu Hayyan wanda yake da tafsirin Al-Bahr al-Muhit, wanda tafsiri ne sananne, ya ba wa janibi na lugha muhimmanci sosai. Yana cewa irin wannan ayar ko kuma wannan ayar kanta la yumkinu hamluhu ala dalal alladhi yuqabilu al-huda. Yace bai dace, bai halatta ma ɗauke shi a ma'anar da take kishiyar shirya ba, saboda hakan zai kawo cikas game da ismatun nubuwa, cewa isma ta annabci zai kasance kamar annaba ba ma'asumai ba ne daga wato fada kuskure irin wannan. Ina fata mun gane. To shi yasa a takeice a nan abin da nake nufi shine mu iya ƙoƙarin mu tsaya akan wannan tafsirul Qur'an bil Qur'an, wanda shine min afdali anwa'i tafsir. Mun ɗauko wannan ayar mun fassara ta da waccan ayar. Ina fata mun gane. Famal yatima fala taqhar, wannan da mun yi wa amma sa'ila fala tanhar. Nan magana as-sa'il, malamai sun kashi biyu. Waɗansu daga cikin malamai suka ce ana nufin as-sa'il a nan wanda yake tambaya game da addini. Shi yasa ake so a girmama ɗalibai na ilimi, idan sun zo neman ilimi kada a hana su, kada a wulaƙanta su. Waɗansu daga cikin malamai sun nuna kuma as-sa'il a nan abin da ake nufi shine as-sa'il anid duniya, wanda ya zo tambayar abin duniya, ya zo roƙonka. To duk da yake roƙon bai halatta ba, bai halatta a ce mutum yana yawo yana roƙo ba, amma idan ya zo a roƙon kada ka zo ka hana shi a abin da Allah maɗaukin sarki ya baka.
To kuma dukkan waɗannan maganganun idan muka duba, za mu ga maganganu ne da za a iya dogaro a kansu kuma za a iya fassara ayar da su. Yana daga cikin abin da nake so mu fahimta, da yawa daga cikin aqwal na tafsiri idan aka kawo, za ka ga wasu misalai ne kawai. Misali ne, aya za ta ɗauki kaza, za ta ɗauki kaza, za ta ɗauki kaza. Ina fata mun gane. Wani abin koda ya ci karo da juna, amma za ka iya sa shi misali ne da ake bayarwa game da tafsirin aya kaza, wanda za mu ga a risala ta Sheikh Islam Ibn Taymiyya ta Muqaddimatu Usul Tafsir yayi nusar da yawa kan abin da ya sabu saɓani, wanda idan muka samu background, wato muka karanta wannan risalar sosai muka fahimce ta, za ta taimaka mana da yawa kan mu'alaja, wato ta wasu daga cikin maganganun malaman tafsiri. Ina fata mun gane. Kafin mu ciro zuwa sura ta gaba, ita ce suratu ash-sharh, akwai abubuwan da za mu iya idrak idan muka duba wannan sura gaba ɗaya, ita ce suratu duha. Yana daga cikin abin da za mu fahimta akwai tasliya lin nabi sallallahu alaihi wasallam, lallashi ga manzon Allah sallam, a cewa Allah maɗaukin sarki shine yake jibintar lamarinsa, shine wato yake taimakonsa, kuma Allah maɗaukin sarki duk inda za a je a dawo Allah ba zai rabu da manzon Allah sallam ba, saboda shi ya turo shi, shi yake ba shi kariya, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Sannan a cikin wannan ayi akwai bushara ga shi manzon Allah sallam cewa al'amarinsa na ƙarshe sai ya fi na farko kyau, ko a ina, sawa'an fi duniya aw fil akhirah. Idan a duniyar ne, abubuwa na matsayi da kima da zai samu a nan duniya, to sai ya fi irin walhalan da ya sha na farko. Hakanan a min babi aula a can gidan lahira za mu ga irin matsayi da abubuwa na jin daɗi da Allah maɗaukin sarki zai ba manzo Allah, wanda daman wannan ita ce mahatta, ita ce tasha ta ƙarshe, daga nan kuma babu wata. A matsayin mu na musulmi, yana daga cikin abin da wannan sura take koya mana, a duk irin yadda muka shiga cikin damuwa da wani yanayi, mu sanya Allah maɗaukin sarki da kuma abin da za mu samu a can gidan lahira ya kasance shine abin bukatanmu, shine abin da muke nema. To idan dai muka yi haka, za mu ga duk al'amuran duniya Allah maɗaukin sarki ya ba mu mafita a cikinsu, kuma ya wadatar da zuciyarmu ta yadda ta inda ma ba mu zata ba. Za mu ga akwai ata'at, abubuwa daban-daban da Allah maɗaukin sarki ya ba manzo Allah sallam na kyaututtuka ga sanan daban. To wannan ita ma bushra ne li kulli muslim, kowane musulmi idan tazama manhaja rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shi ma sayanalu nafsul ata'at. Kai ma idan ka bi manhaji da tsari na Annabi sallam, Allah maɗaukin sarki zai baka irin waɗancan abubuwa na mafita da ya ba manzo Allah sallam. Yana daga cikin fi'a, wato ɓangare da muke tausayi a al'umma, a ɓangare na marayu ɗinnan. To duk wani maraya ko kuma wanda yake jibintar maraya, kada ya ɗeba tsammani daga rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukin sarki zai jibinci lamarinsa, kuma a gaba zai kasance huwal muntasir, shine wanda zai samu nasara. Kuma wannan yana gaskata a maganar waɗansu daga cikin malamai da suke cewa a man kanat bidayatuhu muhriqa kanat nihayatuhu maza mushriqa. Duk wanda farkon al'amarinsa ya kasance akwai gobara da yawa, akwai tashin hankali, akwai fitintunu, akwai ban tausayi, akwai matsaloli, to fil ghalib zaka ga ƙarshen abin sai ya kasance ya mai kyau. To shi yasa lokaci za ga Allah maɗaukin sarki ya rage wa ɗan adam waɗansu abubuwa da yawa na gata da ya kamata ya samu, ba dan komai ba, isti'dadan, dan ai tanadin shi saboda wata muhimma da take jiran shi nan gaba. Ina fata mun gane. A kusan yana daga cikin abin da ake kwadaitar da mu ko da yaushe ya kasance at-tahadduth bi ni'matillah, shine fa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Lallai yana daga cikin abin da wannan aya suke kwadaitar da mu, musamman aya ta ƙarshe, a mu rinka yawan faɗar ni'imar da Allah maɗaukin sarki ya mana. To wannan faɗar ni'imar yana daga cikin dawa'i a ashukur. Faɗarta kaga dalili ne cewa ko da yaushe za ka rinka gode mata, kuma wannan godiyar zai sa wanda ya ma ni'imar ya ƙaunace ka, kai ma ka ƙaunace shi, tunda ita alqulub jubilat ala hubbi man ahsana ilaiha.
Duk wanda yake kyautata mata, za ka ga tafi son shi ita zuciya. Wanda yake munana mata, yake muzanta mata, a tana kyamatarsa. Ina fata mun gane. Da wannan za mu zo ƙarshen tafsirin suratul Duha.